Hakika dai burin duk masoya shine su ga sun yi aure sunnan manzon tsira, su kuma iyaye babban burinsu shine su ga sun aurar da 'ya'yansu. Kamar yadda a ranar Juma'a da ta gabata ɗaya daga cikin ma'aikata a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio mai suna Malam Abdulrahman Adam ya aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata, Malama Nabila Abdulrahman, tare da angonta Malam Sa'adu Zakariya. An ɗaura auren ne a babban masallacin Juma'a na Sultan Bello, auren da ya haɗa manya-manyan malamai tare da abokanan aikin uban amarya. Ga dai yanda ɗaurin auren ya wakana.
Wanda auren dole bisa suna ta da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa da ya mushi aure da Nabila auren Zakariya ya wajen waliyinta sa suna da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ni ne Adamu Muhammad Bashir, waliyin Nabila Abdulrahman. Na aurata daga Malam Sa'ad bisa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kan sadaki 130,000. An biya.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan kammala ɗaurin auren ne aka garzaya ɗakin taro na NUT cikin garin Kaduna, inda aka gudanar da gagarumin walima. Kuma a wurin wannan waliman akwai Sheikh Ahmad Ludufi Kumasi Ghana, akwai Sheikh Muhammad Ahmad Baba Abu Adam, waɗanda suka gudanar da karatuttuka a wurin wannan walima kamar haka.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko tukunna muna roƙon Allah ya sanya albarka mai tarin yawa a cikin wannan auren, ya zaunar da su lafiya, ya sa matarsa ce har a cikin aljanna, shi kuma ya sa mijinta ne kuma mai haƙuri da ita har a cikin aljanna. Babu shakka aure yana daga, wato yana da matukan girma, yana da bigire ko yana da mahalli mai girma a cikin addinin musulunci, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya ba shi ikon aure, to an taimaka masa akan rabin addininsa, ya ji tsoron Allah akan ɗaya ko kuma sauran rabi na addininsa.
Kuma Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya ba su zuriya tayyiba. Mai ɗaya yana neman biyu, Allah ya ba shi ikon ƙari. Mai biyu yana neman ƙari na uku, Allah ya yassare masa ƙari na uku. Mai uku yana buƙatar na huɗu ƙari, shi ma Allah ya yassare masa ƙarin nan na huɗu. Mai huɗu yana neman ƙari na haƙuri, Allah ya ba shi ikon ƙari na haƙuri a wajen zamantakewa. Allah kuma ya albarka. Barakallahu fikum. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kawai abin da ya saura mu ja hankulanmu akan riƙe amanar da Allah Maɗaukakin Sarki yake danƙa ta a hannayenmu. Mu sani cewa waɗannan mata suna da rauni. Allah ya ba mu su, akwai mai ɗaya, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai masu huɗu. To mu sani amana ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Mu je mu tsaya a gabansa, za mu ba da bayani akan irin zamantakewar da muka yi. Duk wanda ya cuci wani tsakanin wato magidanci da ita uwar gida, to hakika fa ya san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale shi ba.
Daga bisani muka ji ta bakin makusanta uban amarya tare da abokanan aikin da suka halarci wannan walima.
Na Ibrahim Muhammad Ammar, uban yarinya ne kuma aminin mahaifinta ne sosai. Farko dai ina so yi amfani da wannan dama gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana wannan rana cikin farin ciki, kuma muna musu murna. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana MI Daura, Maradin Daura. Nasiha da za mu yi shine, ni dai kamar yadda ka faɗa, uba nake a wurinta. Zan mata nasiha saboda yanzu ne take shiga. Mu mun riga mun daɗe shekarar mu 30 a ciki kafin
Muka haife su. Kuma shi aure haƙuri ake yi, duk abin da babu haƙuri to ba zai kai ko ina ba.
Suleiman Sani Muhammad shine ya yi jawabi a madadin ma'aikatan DITV Alheri Radio.
Muna taya shi murna na ganin yadda ya haifa, ya raina, yadda ya tarbiyyantar da ita ta kai wannan lokaci da kuma ya aurar da ita. Babu shakka cikon buri na kowane mahaifi shine ya shaida irin wannan rana akan 'ya'yan shi. Babu shakka na tabbata da shi da iyalai na cikin farin ciki da murna na ganin wannan rana. Don haka mu ma za mu bi sahun 'yan uwa da abokanan arziki a matsayinmu na abokanan aiki na shi mahaifin amarya, wato Malam Abraman. Muna taya shi murna na aurar da wannan ɗiya tashi a wannan rana.
To daga ƙarshe mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ango da amarya tare da uban amarya Malam Abdulrahman Adam, amma ina hakan bata samu ba. To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu